Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaggah na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sai ya juya gare ni cikin jan aji da salon yin wasa da tunaninsu. Nan ya kawo abincin daidai saitin bakina, a hankali ya ce min "Open." Cak wajen ya ɗauke da ji. Rawa ma bakina ya fara yi tun kafin na buɗe shi. Yau ni dai na ga ta kaina. Yau ga Khaldun wai zai bani abinci a baki. A hankali na buɗe bakin nawa, ya sa min spoon ɗin, ban ko iya taunawa ba na gimtse shi don mamaki da ruɗani ya hana zuciyata sakat. A wajen zuciyar Sadat kamar zai fice daga ƙirjinsa tsabar baƙin ciki. Jahan kan murmushi ta yi ta miƙe tare da ce min idan na gama break na zo tana nema na. Ban iya amsawa da magana ba, na gyaɗa kai. Jahan ta fahimci halin da nake ciki a lokacin, sai bata jiyo ba har na daina kallon ta. Subaya gaba ɗaya ta kasa kama kan tashar, don sosai Sadat ya zuga ta da safen ma har suka je wajen Jahan da magana akan abin da ya faru jiya. Gashi Khaldun sai juya abubuwa yake yi. A yayin da suka juya ma Jahan labarin, ta ɗauka ko za ta zo ta samu Bahiya na kwance a wani hali. Sai gashi Khaldun ya ba ta mamaki. Babu wanda ya yi tunanin zai yi abin da ya yi yanzu. Khaldun ya ci gaba da bani abinci a baki har hawaye suka gangaro min tsabar tsoro ban ma sani ba. Subaya ta yi shiru a kanmu don ko uffam bai ce mata ba bare ma ya kalli mijinta. Daga nan ba mu ma san lokacin da Sadat ɗin ya fice ba, sabida inda za a buɗe ƙirjinsa a ga ɓacin ran da ke ciki, da tabbas gobara ne zai tashi a wajen. Da ya rage saura mu ukun, wani kallon barazana ya min a taƙaice alamar na ci gaba da ci da kaina shi ya gaji. Da haka ya miƙa min spoon ɗin ya tashi ya haura sama ya bar mu. Ni da big sister mun yi lumi muna bin bayansa da ido. A gurguje ta ɗan kalle ni ta ce, "Kina nan lafiya dai ko?" Mm kawai na ce, na gyaɗa kai kafin na sunkuyar da kai tare da hawayena. Jira ni a nan, ina zuwa. Kafin na ɗago ma ta haura sama ta bi bayansa. Ƙofar ɗakin shi ta nufa ta yi knocking, bai kula ba. Sai ta turo door ɗin ta shigo, mamaki ma ya bata da ta gansa. A zaune hankalinsa na kan wayarsa yana latsawa. Sau ɗaya ya ɗago ido ya kalle ta ya ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Kallon 2 second ta yi mishi tare da sauke ajiyar zuciya, sai ta taho ta zauna kusa da shi cikin sanyin jiki. Da ta ga bai kula ba, wani irin marairaice fuska ta yi za ta dafa shi. Ya ja jikinsa ya kawar da kansa gefe. "Kal, please Aban." Muryarta ya yi rawa tun kan ta kai gaba. Ya ce, "Ya isa haka Subaya, meye ne kam kuke takura ni? Kun fa fara samun ɓacin rai a yau ɗin nan." Ta ce, "To, ka faɗa min mana. Me yake faruwa? Ina nufin menene ya faru tsakaninka da Bahiya?" Bai kalle ta ba ya ce, "Ba komai." Ta ce, "Yau fa, Khaldun, kowa ya san kai kaɗai kake cin breakfast. Saboda me?" Hannu ya ɗaga mata tun ma kafin ta ƙarasa yana kallon ta cikin azazzalar masifa. "Kin cika tambaya Subaya, dole ne sai kin san komai? Okay fine. Okay fine. Na sha mango juice sai ya shaƙe, ta sha mango juice sai ya shaƙe ta. Shi yasa kika gani da ita jiya. Yau kuma breakfast nake, kina da matsala da hakan ne? Me yake faruwa ne haka?" A ɗan tsorace ta ɗago ta kalle shi, bakinta har yana missing step za ta yi magana. Ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai. "Wai me yasa duk abin da na yi sai ya dawo miki fitina, why?" Ya ɗan daka mata tsawa sai da ta yi haɗiyar yawu. Wani hawaye mai sanyi nuna razanar ƙarar nasa ta sake mishi. Don gaba ɗaya ta kasa motsi, sai ta sunkuyar da kanta kaɗan cikin shashsheƙa. Tsaki ya ja ya nufi bakin door ya buɗe. "Get out," ya mata nuni da hanya. Bata motsa ba ta ce, "To ka yi haƙuri don Allah." Can ta shiga gaya masa abin da Sadat yake ɗora ta a kai tun jiya. Juya kansa yana cije leɓɓansa cikin jin haushi. Ga shi har cikin ransa ya tsani ya ganta a hakan. Ita kanta tana ba shi haushi don ya tsani Janjana magana bare uwa uba yarinta. Da bayya so ɗin take ta faman yi. Kallo ya bi ta da shi tana kan matso hawayen tare da sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Ya dawo kusa da ita ya riƙo hannunta cikin nasa. Ya jawo ta, ta miƙe tsaye kusa da shi, wani kallon so da ƙauna ya bi fuskarta da shi. Ya sa palms ɗinsa ya shiga goge mata yana bin ta da wani irin sanyin kallon ƙauna. Gaba ɗaya sai da ya kashe mata jiki, sai ya jawo ta jikinsa kaɗan ya rungume ta. Ya fara lallashinta yana petting ɗinta. A kunne ya furta, "Ya isa, ba faɗa nake maki ba. Raininki ne ya ishe ni. Ina duk kin gaji da ni ne. To zan tafi Subaya, ni sam bana son fitinarki." Wani cukwikwiye shi take daɗa yi tana shiga ƙirjinsa da wani irin shauƙi, ta yadda dukkan gaɓoɓinsa suke amsawa da irin son da take mashi. Lumshe ido yana sauke ajiyayyen numfashi, mutum sai shegen son kuka kamar wata yarinya, bayan kin san bana so ko? Lafewa ta ƙara yi a shagwaɓe tana share hawayenta cike da marairaicewa ta ce, "I'm sorry Kal, ni fa bana son ranka ya ɓaci ne." Bai bari ta ɗora ba ya sa yatsa a bakinta ya ce, "Ya isa, duk abin da kike so a duniya zan yi miki shi. In dai kina so na karɓe ta a matsayin sister mu ne ko?" Ta daɗa lafewa a jikinsa ta gyaɗa kai. "Za ki yi farin ciki idan na aikata hakan?" Ta yi murmushi ta ce, "Yes." Ɗan ƙaramin ajiyar zuciya ya yi kissing hannunta da goshinta ya ce, "It is okay, so be it. Subaya, I have accepted her, komai ya wuce yanzu." Wani ƙanƙame sa da ta yi ta gyaɗa kai tana murna har cikin ranta, tana masa godiya ta ce, "I love you." Ya ce, "I love you too. Tafi ki jira ni a wajen mom, akwai abin da zan faɗa miki." Sai ta tsaya kallon shi. Murmushi mai ƙayatarwa ya mata cikin wasa ya ce, "Babu wani sauran kuma hawaye." Tuni ta goge sauran hawayenta, ta mayar masa faffaɗan murmushi ta ce, "Okay, ina jiran ka." Sai ta fice. Ɗan ƙaramin lumshe ido ya yi kafin nan ya ci gaba da abin da yake yi. Kankace kwabo ya shiga tattare-tattarensa. Masu masa aiki ne suke faman jigila suna fitar masa da kayansa waje. Lokacin ni kuma har na tattara dishes ɗin na je kicin ina wankewa. Sai dai gaba ɗaya zuciyata cike yake da tunani kala-kala. Ban san me yasa yau duk kwata-kwata bana jin daɗi a raina ba. Aikina ma cikin ƙiwa nake yin shi. Nan ban manta ba, Jahan ta ce na je na same ta ɗazun. Da abin ya faɗo min sai na yi saurin maida hankalina kan aikin. Dama so nake na yi wanka na daɗa tsaftace kaina kafin na je. Ɓangaren Subaya kan murnar jin Khaldun ya amince da ni a matsayin 'yar uwarsa ya sa ta kasa haƙuri. Side ɗin Jahan ta je ta shiga ba ta labarin abin da ya ce. Jahan murmushi kawai take yi a ranta tana jinjina murɗaɗɗen hali irin na ɗanta. Ta san ba zai taɓa yin abu direct ba. Wani abun har tausayin macen da zai auro ya zauna da ita take. Cikin hirarsu da Subaya sai ga kiran Alhaji Hamud. A nan Subaya take jin ashe cewa da Khaldun ya yi zai tafi ya bar ta ba wasa yake yi ba, da gaske yake. Khaldun Sa'ud zai tafi can Iran daular kakanninsa, wato iyayen mahaifinsa. Bayan ya daɗe bai je ba ma ga shi yanzu wani muhimmin aiki ya haɗa shi da sojojin Indiya, Rajasthan, Iran da duk wani ƙaramar yankin da ta shiga tsakanin waɗannan ƙasashe. Don haka zai bar gida Najeriya na kusan shekara 4. A take jikin Subaya ya mutu, sai ta ji wani iri a ranta, sai dai kuma inda sabo ta saba. Don haka ko da aka yi confirming maganar tafiyarsa a wajen Jahan, sai ta daure bata ce komai ba. Ni kuwa ina can ɗaki ina kan dressing kaina. Dan da shike yau ban yi wanka da safe ba sai na ga zai fi dacewa na yi wankan kafin na je amsa kiran Jahan. Na goga light pink only chapette a lips ɗina, ban wani shafa turare da yawa ba don haka mutum ba zai ji ƙamshin da jikina take yi ba sai yana dab da ni. Wajen Jahan na nufa, don haka tafiyata nake yi shiru a kan tsari. Ban lura da wanda yake biyo ni a bayana ba. Shi kuwa Khaldun tun daga saukowarsa a kan step ɗin shigowa sashin ya zuƙo ƙamshin jikina sai ya ɗago idanunsa ya sauke a kaina. Yana son kallon yanayin fuskarta, don haka babu alamar da ya nuna cewa ƙamshin jikin nawa ne ya burge shi. To me yake kallo, don ko ni ban isa na ce na sani ba. Da shike waje ɗaya muka dosa sai motsin takunsa a dab da ni ya fargar da ni, gefe na koma na raɓe. Alaman na ba shi hanya, ban yi tsammanin zai kalle ni ba. Sai ga shi har mun haɗa ido. Ɗauke kansa ya yi da sauri ya ɗan shige gaba, ni kuwa tsabar bugun da zuciyata ke yi, sai da na yi kusan minti 10 ina tsaye ina ta tuno da wulgawar kyakkyawar fuskarsa.
Sanda har ya ƙure bana ganin sa ban lura ba sai can kafin na tattaro kaina na biyo bayansa. Da sallama na ɗan yaye curtain ɗin da zummar ganinsa shi da Jahan. Sai wayam na ga ba kowa a cikin hall ɗin. Daɗa shigowa na ina dube-dube amma shiru ban ji motsin kowa ba. Daɗa kutso kai nake yi ina bin parlours ɗin da daki-daki. Ina bin parlours ɗin daki-daki ga shi wajen ba kaɗan ba. Ganin shirin ya yi yawa sai na juyo da zummar zan fice. Wani sanyin iska ne mai ɗan ƙarfi ya buso ni da nake takowa ta hallway yana faman ɗaga transparent curtains ɗin. To a can bayan side ɗin na hango big sister Subaya tana zaune tana ta dariya. Alama a nan suke. Ɗan kaɗan na dafa glass wall ɗin na yaye curtains ɗin ina kallon murmushinta. Haka kawai na ji wani irin daɗi a cikin raina da na ga tana cikin wannan yanayin. Ina so in ganta cikin farin ciki sai dai ban san me yasa na tsani mijinta har cikin zuciyata ba. Hankalina ya fara bani cewa baya ƙaunar Khaldun. Shi yasa ba zai kula da sister ba. A tunanina yanzu ma ba zai wuce da shi take tare ba. Big sister tana son mijinta sosai. Sadat shi ne farin cikinta amma da za a bi ra'ayina bai dace kwata-kwata da ita ba. Ajiyar zuciya na sauke zan sake labulen. Ajiyar zuciya na sauke zan saki labulen na ji kaina ya wani sara bugun ƙirjina ya ƙaru. Wani daddaɗan ƙamshin jikin Khaldun mai ruɗarwa na shaƙa. Ban wani jira ba na waigo a fusge har ban sani ba na faɗo jikin shi. Da ƙyar na ɗan daddafe na cakumo rigarsa idona a lumshe na yi shiru ina jin tafiyar hannunsa a bayana da ya sa ya tallafo ni. Ban iya haɗa ido da shi ba cikin maraicewa murya na ce sorry, ya ce ba ki da aikin yi ko? Sai ya sake ni a hankali yana kallo na. Sai na girgiza masa kai ina ɗan matsawa gefe. Taɓe baki yayi ya wuce dab jikina kamar zai gogu da ni. Dan na ƙara matsawa. Hannu ya sa ya yaye curtains ɗin shi ma ya shiga ƙare ma big sister kallo. Ki bani wani abu da zan ci. Na ce okay. Da sauri na yi yunƙuri zan wuce ya ce, ina zai, me kike tunani? Ban fahimci hakan ba. Sai na juyo a slow motion ina kallon shi har yanzu idanunsa na kallon waje. Ban dai ce komai ba na tsaya ina mutsu-mutsu kamar munafuka. Har zan tafi sai na ji ya ce wancan abin da kike dafa wa Sharu yam balls shi kaɗai ma ya isa. He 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 yau kuma? Amma ai da Sharu ya yabe ni akan yam balls ɗin, cewa yayi bai masa daɗi ba. Ko gama tunanin shi akan hakan ban yi ba na ji ya ce ki yi da sauri. Kawai sai na nufi kicin ina ta faman murmushi. Doya na fere na tafasa kafin na shiga haɗe-haɗen da na saba domin yin haɗaɗɗiyar yam balls mai flaked fish. Da shike ina ta tunani kala-kala sai na ɗan ɓata lokaci ban gama haɗa shi a tray ba. Sai ga mai aikin gidan ta shigo ta ce min ya ce can baya zan same shi, na ce to. Da na kintsa sai na biyo ta bayan ta sai na biyo bayan da tray ɗin a hannuna, a nan ɗin ma a cikin wani garden suke. Ga Khaldun tare da Subaya sai umbrella swing a can yana motsawa shi kaɗansa. Wanda ya tabbatar min cewa dama su uku da Jahan Ara suke zaune a nan. Sai dai ban ganta ba har sai da na iso dab na hango ta a can nesa tana ta waya. Dukansu ba su lura da ni ba. Tsayawa ne na ɗan raɓe jikin waya wall ɗin ina satar kallon wasan da Khaldun yake ma sister Subaya. Wannan ne na farko a rayuwata da na gan shi free tun da nake da shi sai yau na taɓa ganin murmushinsa na ainihi. Subaya sanye take da English wears, rainbow top da rim jeans. Ta ɗaura cute hairband a kanta, sumar kanta sai ta yi fresh sosai kamar wata 'yar shekara 17. A kan farar doki 'yar madaidaiciya ya ɗaura ta shi yana jan siddin daga ƙasa ita kuma tana masa hira yana mata murmushi. Sai daɗa matse idona nake ina so na ga ko murmushin nasa zai fi haka don motsawar dimples ɗinsa ne dama alama. Sai na yi tunanin har na mutu ba zan ga wani ƙwaƙƙwaran dariya a kan fuskarsa haka ba. Ni ma sai na ji daɗin hakan, ashe ban san da cewa yawanci dama idan zai tafi haka suke yi. Sukan ware lokaci da kansu na junansu. Dan dama ni ba jininsu ba ce ba amma sosai na ji daɗi da ban ga Sadat a nan ɗin ba. Ko da ba a ce ba ni kaina na san ba na son abin da Khaldun baya so. Ganin Jahan ta sauke waya a kunnenta ya sa ni maza na fito daga bayan wall ɗin na ƙaraso. Ya Nuri, Subaya ta ƙwalla min kira. Muryar shaƙe da dariya da farin ciki. Ina ajiye tray ɗin yam balls ɗin nasa sai na yi waving ɗinta.
Ina ƙarasawa zuwa wajen Jahan. Har ƙasa na kai zan rusuna ta riƙo ni da irin kallonta mai kafa tasiri a zuciyar mutum. Sanda ta ɗago kaina ta ɗora min light peck a goshi kafin ta yi min addu'ar tsawon rai. Shi kuwa Khaldun sau ɗaya ya kalle ni ya kau da kansa, amma bai wani haɗe rai ba. Jahan ce ta fara buɗe abincin da na kawo masa, a ranta tana tunanin ba ɗazu da safe Subaya ta ce mata Khaldun ya amince da ni ba. Kafin ma ta kammala wannan tunanin sai ta gansa yana sauke su bayan shi daga kan doki. Kamar 'yar bebi tana ƙyalƙyala dariya. Hannun shi ta riƙe suna tahowa, sai na ga Jahan ta girgiza kai ta yi murmushi ta ce min, "Zauna Bahiya." Ban Musa ba na zauna. Shiru kusa da ita saboda Khaldun ya ban mamaki da wasanninsa. Ashe haka yake? Waye zai yi tunanin zai bar wata ta raɓe shi bare ma ya mata wasa har haka? Rungume ni da big sister ta yi ya fargar da ni, sai na riƙo ta ni ma muna ɗan maida ma juna murmushi. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.